Ai malam, uwa da ka ganta nan, in kana da uwa ka riƙe ta. Ita ai jin daɗi. Akwai wanda ya ce min, malam, wani abu ya faru da kake magana akan mahaifiya ɗin nan. Ice mun je aikin haji da matanmu da iyayenmu mata da kuma matanmu na aure. Muka je aka sha wahala a wajen Muzdalifa. Aka dawo aka yi Arfa, aka yi Muzdalifa. A kwanan Minan nan sai muka samu ƙofa bayan an yi kwana biyun nan, sai muka taho Jidda kawai. A gajiye muka zo, duk masu buɗe abinci ba su dawo ba. Muka je muka kai su ɗaki, muka aje iyayenmu, muka aje mata, muka ce bari mu tafi mu je mu nemo musu abinci. Muka yi ta yawo, ba a buɗe kantina ba. Da kyar muka samu wata bakala, wani kanti, muka je muka ɗan samo lemo da su burodi da su kek. Can dare wajen 3n dare muka dawo. Sai ɗaya yake cewa ɗayan, bari ka ga bambanci. Da suka je gurin matansu suka buɗe suka miƙa musu, ɗan abin da aka samo kenan, duk wani wahala da kuka yanzu ba abinci sai ruwa sai waye. Suka yi ta faɗa, suka ci kuya haƙuri. Da suka je ɓangaren iyayensu mata suka buɗe, suka ci, yaran nan ba ku yi bacci ba, kun ta shan wahala, kai Allah ya muku albarka. Ita bambancin uwa da mata, ita mata tana kushewa, uwa kuma tana sa ma albarka. Za ka je ka siyo kaza biyu ka kai gidan budurwarka, a ce da uku ka kawo, ina na kannanta. Amma ka sai kaza ɗaya ka kawai babaka ta dinga samun albarka har gari ya waye. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la